Abban Sojoji, littafi na 8. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashi alƙiyama. Littafin Abban Sojoji, littafi na 8. A littafin da ya gabata, littafi na 7, mun dakata ne daidai inda Jabir ya ce, kada ku ce dai na cika sa ido, amma Allah ka lura da gaban wandon shi, san ma babu alamar abun namiji a wurin." Sakin baki suka yi suna kallon shi kafin Fawan ya ce, "Maganar ka gaskiya wallahi, ni ma na jima ina tunanin haka. Cause duk yadda namiji ya sa trouser sai ka ga alaman abun nan, amma shi kan shafe yake, ko dai ba mutum ba ne?" Ya tambaya cikin mamaki. Dariya Junaid din yayi tare da cewa, "Maybe it is smell like atom." Gaba ɗaya suka dara kafin nan Kanal Yusuf ya dakatar da su da cewa, "Shame on you guys." A littafin da ya gabata a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Suna na Sadiq Namiji One, na kasance makaranci wanda kuma kun san marubuciyar. Kuna maza, mazan ma sojoji, kuna gulma ko? You have to stop it. Ba na so mai aikin nan ya ji wannan magana, a barta a nan. Kowa ya mayar da hankalin shi ya ci gaba da cin abincin shi. A ɓangaren Sirish kuwa, time ɗin da ta isa ɗakin su twins, gaban ta faɗuwa kawai yake yi gudun abin da za ta je ta taras a cikin ɗakin. Tana saka hannu a ƙofar ta buɗe, sun manta da ƙofar a buɗe. Sallama ta kwaɗa musu, jin ba amsa ya sa ta tura kai. Gabanta ne mugun faɗuwa ras. Tuni zuciyarta ta hau bugawa da ƙarfi. Ta gaza believing da abin da idanuwanta ke nuna mata. Kwance suke zigidir haihuwar uwarsu, babu kaya a jikinsu. Sun haɗe da junansu suna shan jikin junansu. Wannan wani irin tashin hankali ne? Dukkanin ilahirin jikinta rawa yake yi. A tsorace ta ja da baya ta juya ta fice cikin sauri. Wannan fitar da ta yi ne ƙarar ƙofar da ta daka ya sa su dawowa hayyacinsu, suka ɗago a tare suna kallon ƙofar da ta mayar da kanta ta rufe. Alamar wani ya shigo. Cikin sauri Jahan ya zame jikinsa daga na Ayyan. Shi ma Ayyan ɗin ya tashi zaune cikin wata iriyar kasala ya ce, "Me ya faru sweetheart? Wani ya gan mu ko?" Ya tambaya yana lumtse idanuwansa, da alama ma bai gamsu ba. Cikin damuwa Jahan ya ce, "I think so. Mun shiga uku, duk laifinka ne Ayyan. Why you did not close the door before we start do it?" Hararsa Ayyan ɗin yayi, "Komai sai ka ce ma it is my fault. You are also a guilty. Cause you too. Why you did not close it?" Ya tambaya yana kallon cikin idanuwansa cike da sha'awarsa. Hannu ya saka tare da dakatar da shi ya ce, "It is okay. Yanzu ka tashi mu shiga ciki. Mu wanke jikinmu ya ɓaci sosai." Riƙo hannuwansa ya kamar ma mata da miji suka shiga cikin toilet a tare. Duk wannan magana da suka yi akan kunnen Serish wanda ke zunkuɗe a ƙofan ɗakin nasu tana kuka ƙasa-ƙasa. Abun da ya sa bata tafi ba saboda tsoron abun da Kanal Yusuf zai ce mata. Ya zama wajibi ta sanar da su su fito su halarci teburin cin abinci. Cikin kuka take ta faɗin, "Ya Allah ka shirya waɗannan bayin naka su gane gaskiya su daina aikata wannan mummunar zunubi da suke yi. Ina jin su har a cikin raina, ina ji musu tsoron su mutu suna aikata wannan babban zunubi, wa iyazu billah." Alaman motsi ta ji wanda ke nuni da cewa suna kan hanyar fitowa ne. A guje ta tashi ta samu wuri ta ɓoye. Rike da hannun junansu suka fito, sun yi fes da su, kai ka ce ma ba za su iya aikata wannan zunubi ba. Lokacin da suka ƙarasa dining ɗin suka ga 'yan uwan nasu duk suna a wurin, sai hankalinsu ya kwanta. Hakan na nufin ba wanda ya gansu. Wata iriyar soyayya ce mai ƙarfi tsakankanin Ayyan da Jahan. Ga tsananin sha'awar junansu da suke kamar hauka. Kullum cikin saduwa da junansu suke, ba sa gajiya. Abun har ya wuce na hankali, su yi a bedroom, wani sa'in ma su yi a toilet. Allah yana rufa musu asiri domin babu wanda ya san suna aikata haka. Sai Serish a wata iriyar rayuwa suke a gidan. Wasu abin da ya saka kuma babu mai shigar ma wani ɗaki. Sai fa in wani ƙwaƙƙwaran dalili ne zai saka shiga ɗakin nan uwanka. Lalacewar su har ta kai ga sun ɗaura wa junansu aure da kansu ba tare da wani ya sani ba. Shi kuma Fawan jarabar bin mata gare shi, duk da matan ne ke bin shi, shi kuma yana ba su haɗin kai. Yayin da Irfan da Jabir suke goggan 'yan shaye-shaye, duk wani abun shaye-shaye da ka sani to su ne suna shan shi. Mugayen ƙwayoyi suke sha ba tare da sanin kowa a gidan ba. Ga wata ɗabi'ar fita ƙarfe 12 dare da suke yi, sai kirfan suke sai irin kirfan biyun nan suke dawowa in suka tafi night club kuma sai uku, Fawan, Jabir da Irfan. Tun da Azmi ta sanar da ita cewa ta tura musu kuɗin. Wayyo Allah.
Tun da Azumi ta sanar da ita cewa ta tura musu kuɗin nan fa hankalinta ya kai ya ƙi kwanciya. Burinta ta ji ya ake ciki a can asibiti. Kullum ita ce kamar wurin satar waya, Junaid waya take so ta sata kuma tana jin tsoro. Kamar kullum haka yau ma ta saci hanya ta lallaba ta je ɗaukar wayarsa yana bacci. Wayar na ajiya saman kirjinsa, jikinsa ne sanye da nightwear. Hawa saman gado ta yi cikin sanda kamar munafuka, ɗaukar wayar ta yi cikin sa'a sai da ta gama duk wannan wahalar, ashe ma ya canza passport ɗinsa. Yanzu dole sai da fuskar shi sannan wayar za ta buɗe, wato face security ya sanya. Haka ta zauna dirshan tana saman gado tana kallon shi, tunani take yi me yasa ma ya canza security ɗin wayarsa, ko dai ya gane ana ɗaukar masa wayarsa ne? A'a, bana tunanin haka, kawai ra'ayi ne ya sa shi ya canza. Ta yi wannan magana a zuciyarta. Lallaɓawa ta yi ta matsa daidai face ɗin shi. Ɗaga wayar ta yi wanda ke riƙe a right hand ɗinta, ta saita fuskar screen ɗin wayar akan fuskarsa, amma ta ƙi buɗewa, sai ya rubuta mata "not recognizing". Ranta ne ya ƙara ɓaci cewa tabbas sai idon shi na buɗe sannan security ɗin wayar ɗin zai buɗe. Cike da takaicin takaici ta kai hannuwanta za ta ajiye masa wayar a ƙirjinsa kamar yadda ya ajiye ta. Tana ƙoƙarin lallaɓa ta sauka, ba ta yi wani aune ba ta ji yayi wani irin kwakwaran juyi ya haɗa da ita duka ya rungume a jikinsa kuma riko ta yi riko ba na wasa ba. Allah kaɗai ya san tashin hankali da Sayrish ɗin ta shiga lokacin. Zuru-zuru ta yi da idanuwa, hancinta na shakar ƙamshin turaren shi. Lokaci guda ta shiga cikin yanayi. Ganin bata da wata hanyar tashi ya sa ido ya raina fata. Bin wuyansa ta yi da kallo ganin kyau. Ji ta yi kamar ma ta gartsa masa cizo a nan lallausar fatar tasa, ko ta samu ma ta tsere ya sake ta. Tashin hankali da ba a sa masa rana, in ji masu iya magana. Ga Azumi na jiranta a kicin saboda safiya ce, akwai aikin haɗa breakfast da sauran aikace-aikace. Ga Junaid ya makale ta a jikin shi, ta rasa ma yadda za ta yi ta fita kuma a bacci yake. Tana cikin wannan tunani ne ta yadda ma za a yi ta raba jikinta da nashi. Ya ƙara yin wani ƙwaƙwaran juyi, a tare suka mirgina, ƙiris ya rage su faɗo ƙasa saboda tsabagen kiɗima. Tuni ta ji fitsari ya zo mata, komai ya tsaya mata cak, bugun zuciyarta kawai take saurara. Sun ɗau aƙalla ba a ƙasar ba 30 minutes a haka. Ta ƙura masa ido yayin da shi bai san ma me yake wakana ba. Wayarsa ce ta soma ringing da ƙarar gaske. Wannan sauti ne dirar masa tsakiyar kunnen shi, nan ya soma nuku-nuku na buɗe idanuwa. Tsananin tsoro ne suka bayyana akan fuskar Sayrish, yana ƙoƙarin buɗe idanuwansa, cikin sauri ta janye hannayensa daga jikinta. Ita kanta bata san ma ta iya wannan ƙarfin hali ba sai yau. Juyi ta yi da ƙarfi. Ta sulale a ƙasan bed ɗin ta durƙushe a ƙasa, hankali a tashe, kamar a mafarki haka Junaid ɗin ke kallon lamarin. Tabbas ya ga gibcin mutum daga jikinsa, amma sai ransa ya bashi cewa duk cikin bacci ne abun ya gani. Hannunsa ya kai tare da ɗaukar wayar tasa da ke ta faman buga ringing, tare da karawa a kunne cikin shagwaba ya ce, "Assalamu alaikum babban yayana, I'm angry with you 'cause I have been waiting for your call since yesterday night." Ya yi magana tamkar yana a gaban shi. Sai da ke tsugunne ƙasa cikin tashin hankali ta baza kunne tana sauraron wayar da Junaid ɗin yake yi. Jin ya ambaci sunan babban yaya ya sa 'yan cikin ta ya kaɗa, san ma ta rasa dalili da yasa in aka ambaci sunan nan take jin faɗuwar gaba. Ganin yayi nisa a wayar tasa ne yasa ta yi tunanin ta rarrafa ta fice daga ɗaki, don haka ma ta soma tafiya da durƙushe durƙushe, cikin sanda take rarrafawa. Ko waiwayen bayanta ma bata yi ba, burinta kawai ta fice daga ciki before ya ankara. Junaid kuwa da ke makale da waya yana zabgawa yayan nashi shaguba, san ma bai lura ba sai da ya yi wani kwakwaran juyi yana faɗin, "Just come back home. I wanna see you serious." Bai ida maganar ba karab idanuwansa suka sauka kan ɗan aikin nasu wanda ke tafiya cikin sanda yana rarrafawa zai fice. Kura idanuwa Junaid ɗin yayi yana kallon ikon Allah, a cikin ransa ya ce, in lallai ma wannan ɗan rainin hankalin, wato raini ya fara shiga tsakanin mu ko, bari in tsara in ga ƙarshen game ɗin. San ma bata san ma ya ganta ba lokacin da ta isa ƙofar ɗakinta, ta saki wata iriyar ajiyar zuciya maimakon ma ta fice ba tare ta waiwaya ba. Lokacin da ta je ƙarshen ƙofar ɗakin nashin. Ta saki wata iriyar ajiyar zuciya maimakon ma ta fice ba tare ta waiwaya ba ta kalle shi, amma ina ranta ne ya bata don ta juya mana ta kalle shi tunda ta tsira. Juyawa ta a hankali tana sauke ajiyar zuciya.
Karab idanuwansu ya shiga na juna, ganin da gaske ita yake kallo cikin ido ya ganta asiri ya tono. Hannu ta shiga tafawa, da yake ta ƙware wurin iya fauzewa, sai kawai ta ɓaɓɓake da dariya ha kamar mahaukaciya. Tsananin mamaki ne sa Junaid ɗin yin kasa kai yana kallon ikon Allah. Bata dakata da dariyar ba, cikin salon wayo da dabara ta fice tana teƙar dariya. Haɗa janyo masa ƙofa ta rufe. Tana ganin ta fita ta tsagaita da dariyar tare da aza hannuwanta a saitin zuciyarta ta ce, "Wai Allah na tsira." Da gudu ta sauka ƙasa ta wuce kicin. Har yanzu Junaid bai dawo daga duniyar mamaki da ya tafi ba, tun da yake a rayuwarsa ba a taɓa raina masa wayo irin na yau ba. Ya ma rasa ma mai zai yi wa ɗan aikin nan nasu, wani hukunci zai yi masa. "Za mu haɗu," ya faɗa a fili, kafin nan ya tashi ya shiga toilet. Gaban washing machine ya tsaya, ya kai hannuwa ya ɗauko toothbrush ɗinsa, ya matse makilin a jikin shi, ya shiga goge haƙoransa. A hankali yake komai saboda tunanin mai aikin nan nasu da ya tsaya mishi a rai. Bayan ya kammala ne kuma ya kunna miza tap ɗin, ruwa ya soma zuba, yana wanke mouth ɗinsa ya yi, sannan shi ma brush ɗin ya wanke shi tas ya mayar da shi cikin holder ɗinsa. Wanka ya shaf shaf, ya ɗauro towel a waist ɗin shi, ya fito yana matse sauran ruwa da ke diddiga a saman sumar kanshi da hand towel. A gaban mirror ɗin ya tsaya yana kallon zunzurutun kyansa. A nan take idanuwansa ya kai saman fatar wuyansa. Wani dogon gashi ya gani siriri mai tsayin gaske. Tsananin mamaki ne ya kama shi. A cikin ransa yake faɗin, "Yanzu duk wankan da na yi na amma wannan gashin bai bar jikina ba, ko dai har yanzu ban iya wanka ba ne? Haba Junaid, be a big man mana, kana abu sai ka ce na yara." Hannunsa ya saka a hankali ya tsafo gashin, ya ɗago zuwa saitin eyes ɗinsa yana kallo. Sai lokacin ya lura cewa tabbas wannan gashin mai tsayi ba nashi ba ne, to na wane ne? "Sannu da zuwa, Malam Tukur," a cewar Azumi wadda ke magana tana kallon Serish da ke shigowa cikin kicin ɗin. Dan murmushi ta yi tare da cewa, "Kin riga da kin gane cewa ni mace ce." Ta faɗi hakan da ‘yar shagwaba. Azumi ta ce, "Oh, kin shirya asirin ke tono ko? Muddin na kira ki da sunanki na ‘yan gayun nan to za su gane cewa mai aikin su fa mace ce ba namiji ba. Daga nan kuma za su ɗauke shi zuwa barrack ɗinsu na sojoji a canza mashi halitta zuwa asalin halittar maza." Azumi ta yi maganar ne cikin zolaya. Yayin da tsoro ya bayyana akan fuskar Serish, hannu ta saka tare da rufe baki alamar ta shiga uku. Dariya Azumi ta yi tare da cewa, "Idasa shigowa mana, ina so zaki yanka min wasu fruits nan, zan haɗa fruit salad ne. Ki duba duka cikin fridge ɗin, ki ɗauko kayan marmarin ki zo ki fara." Ƙarasawa ta yi ta inda refrigeration yama refrigerator ɗin yake. Sai da ta fara ɗaukar bowl ɗin da za ta zuba su ciki sannan ta buɗe shi. Kaya ne dai iri-iri shaƙi a cikinsa, dangin kayan marmari da su vegetables, ga ɗanyen nama iri-iri na dabbobi daban-daban kala-kala. Zubo su ta yi da waya da yawa, ba fa da waya ba. Ta fara wanko su sannan ta dawo ta aza a saman tebur. Ta ɗauko knife ta shiga gyara su. Yayin da Azumi yake ta faman 'yan soye-soye da ba za a rasa ba. Jin shirin ya yi yawa ya sa sai in cewa, "Anti Azumi, wai ina so don Allah in san wane ne wannan babban yaya da su Junaid ɗin suke yawan faɗansa. Wai shin babban yaya a gidan nan ne yake?" Da ta ambaci sunan shi sai da Azumin ta ɗan girgiza. Ta ɗan girgiza, ta jima ba ta yi masa magana ba, sai da ta samu natsuwa kana ta ce, "Idan na fara baki labarinsa to tabbas za mu kwana muna yi. Ba shi ba ne babba, amma fa shakkarsa da suke ji yasa ya zama babba. Wani irin mutum ne mai zazzafan zuciya, bai da sauƙi in dai akan aikinsa ne. Baya ragawa kowa, baya sauraron kowa, yana da matuƙar ƙarfi tun daga kan surar jikinsa zai tabbatar maka da cewa shi ɗin mugun ƙarfi gare shi. Idan ya ga mara gaskiya kuwa idanuwansa makancewa yake yi. In ya fara hukunta shi har sai ya ɗanɗani kuɗarsa. Ko ni a gabana kwanakin baya da ya zo sai da ma ya kashe mutum huɗu a cikin gidan nan. Ko kai ɗan uban waye kai laifi haka zai sa a kawo masa kai har cikin gidan nan ya yanke maka hukunci, kuma ba uban da ya isa ya tanka. To wa ma ya isa? Jikan soja, ɗan shugaban sojojin, mahaifiyarsa ma soja, yayyensa sojoji, ƙannensa sojoji, shi ma kuma soja. Ɓangaren kyau kuwa sai dai ma mu ce tabarakallah ahsanul khaliqin. Wallahi tun da nake a duniya ban taɓa ganin mutum mai zazzafan kyau irin nashi ba. Irin kyan da sai Allah kawai ke tsara mutum saboda bakin mutane da masu kawo masa hari. Wani irin miskilin mutum ne ke Zan iya ce miki akwai lokacin da ya jera kwana 3 baiwa kowa magana, hatta abbansu, sai dai kawai dai ya yi nuni da hannunsa ai masa abu kaza. Isarsa da jin kansa da izzarsa da yake takama da abun fa sai dai addu'a. Jin kai Serish ta yi ta jinjina kanta kafin ta ce, amma me yasa shi ba zai dawo gida bane ya zauna cikin yan uwan shi? Azumi ta ce, ya za a iya dawo nan bayan a can US ɗin ya taso tun yana yaro, a can kuma yake aikinsa a matsayin sojan general. Surgeon general. Maimaita sunan Serish ɗin ta yi. Surgeon general. Me kenan? Murmushi Azumi ta yi saboda ta lura Serish ɗin so take su ƙara firar tasu akan babban yaya. Matsayinsa ne na aiki na faɗa miki, bari na yi miki a ware yadda zaki fahimta. He is a professional surgeon doctor, kuma ma general ne na sojoji. Sakin baki Serish ɗin ta yi don ma mamakin wannan matsayar haka. Surgeon general tabɗijan. Can ta ambata tana jinjina lamarin, ashe mutum in ya karanci military surgery zai iya kuma zama general ɗin sojoji, lallai iko sai Ubangiji, matsayi biyu. Murmushi ta sake cikin zumuɗi ta ce, zan so na gan shi, ga kyau, ga class, ga matsayi biyu, gaskiya ba ƙaramin jarumi ba ne. A tunaninta a cikin zuciyarta ta yi magana, sai ji ta yi Azumi ta ce, insha Allah muna sa ran ma zuwansa nan kusa. Amma kafin ya zo ina tunanin abbansu zai riga shi dawowa, domin dai shi ma ya yi tafiya zuwa ƙasar China. Wani muhimmin taro ne ya kai su can ƙasar China ɗin. Wani irin daɗi ne rufe sirri saboda ta ƙosa ta gan shi. A cikin zuciyarta ta ce, na so na ga ranar da zan yi tozali da shi na gan shi, wane ne wannan babban yayan, wayyo daɗi. Muryar Azumi ce ta tsaida ta daga tunani, me yasa ma baki tambaye ni sauran matasan da baki taɓa ganin su ba sai babban yaya? Ta yi tambaya tare da juyawa tana kallon ta. Sun koyar da kai Sirish ɗin ta ce, saboda tun ranar da Hajjajun ta kawo ni gidan nan da sunan sa na fara cin karo. Shi yasa na ƙosa na san wane ne shi wannan babban yaya. Azumi ta ce, akwai sauran zafafa ma irin su kaftin. Duk wani matsayi da kika sani na soja a gidan nan akwai shi. Mutum 10 ne sauran matasan da baki sani ba. Yanzu ba ma da lokaci, amma duk lokacin da na samu natsuwa sosai za mu shiga garden ko mu je swimming pool area, akwai kujeru na shan iska a wurin, sai na zauna na baki labarin gidan abban sojoji. Cikin jin daɗi Sirish ta ce, zan ji daɗin hakan sosai, kin ga sai na san mata yadda ma zan zauna da kowa lafiya. Shiru sukan ɗan yi na wani lokaci, kowa na ci gaba da aikin shi. Can da jimawa Sirish ɗin ta sake cewa, last question about babban yaya, Aunty Azmi. Dariya Azmi ta ce, ina sauraron ki. Sirish ta ce, wai bayan babban yaya menene sunansa na gaskiya? Zan faɗa miki amma da sharaɗi daga wannan tambayar mun rufe babin babban yaya. A cewar Azumi yayin da take sauke kasko daga saman gas. Na yarda to. Sai ta ce tana yar dariya. Azumi ta ce sunan shi. Shiru ta yi bata ida ba. Serish ta daɗa ƙosawa ta ƙagara ta ji sunan cikin zumuɗi ta ce, please Aunty Azumi ki ƙara mana. Murmushi Azumi ta yi, dama ita take jira don ma ta ga yadda ma take son ta ji sunan. Gyaran murya Azumi ta yi sannan ta ce sunan shi Rafayet. Kamar yadda sunan ya diro mata a kunnenta haka zuciyarta ma ta bata wani sauti na musamman. Cikin sanyin sanyin murya ta maimaita sunan Rafayet, suna mai daɗin gaske. Daga nan firar tasu aka sa mata aya. Suka shiga shirya breakfast ɗin. Series ce ke kaiwa kamar kullum tana jerawa a dining. Har lokacin maimaita sunan take a cikin zuciyarta. Rafayet, Rafayet, ta rasa ma dalilin haka. Dama inda mutum ya kasance ƙaddarar ka kaɗan ce take faruwa. Dama in mutum ya kasance ƙaddarar ka hakan ce take faruwa. Sun kammala shirya komai tsaf, one by one suka soma fitowa. Duk sun shiga sun shirya tsaf cikin kakinsu, banda Junaid wanda jallabiya ce mikolo a jikinsa, abun ba a magana. Yanzu Sirri ta daina bin ɗakinsu tana tashin su saboda sun ce ba sa buƙatar haka. Ta ji daɗin wannan sauƙi da ta samu ma. Mutum ɗaya ne wani sa'in ma dole sai ta je, wato Junaid, don nauyin bacci gare shi, bai cika tashi da kansa ba sai an tashe shi. Gyaran ɗakunan su kawai take Shi yake iya kai ta ɗakunansu, sai kuma wani abun in ya taso wanda kuma baya tasowa kullum. Kowa ya samu wuri ya zauna ana jefa wa juna kallo kafin suka soma gaishe da junansu cikin so da ƙauna. Kowanne sai ya faɗi abin da yake so ya ci, sannan za a zaro plate a zuba mishi. Haka abun ke tafiya. Cikin natsuwa suke cin abincin nasu. Ba wanne da ya gyaran murya tare da cewa, AK-47, yau ba magana ne?" Tun tsirewa suka yi da dariya su duka, hatta shi kanshi sai da ma ya yi murmushi. Ayan ya ce, "She is eating food, that's why." Nan ma wata dariya ta tashi, ɗagowa Jani ya saci kallon Ayyan tare da kashe mishi ido. Dama suna facing ɗin juna. Murmushi Ayyan yayi. Jabir da ya lura da su ya ce, "To, ‘yan iska, kashe-kashen idon meye ne na ga ana yi?" Dariya suka yi su biyun. Khalid ya ce, "There's something behind there are trying to be hide it ko?" Ganin za a yi babu shi ya sa shi tsoma baki, abun sirri ne a tsakankaninsu, cewar Irfan wanda ke ƙoƙarin ajiye cokali ɗin da ke a hannunsa saman plate ɗin gaban shi. Junaid ya ce, "Whatever it is, idan gero na yawo, zabo na yawo, wata rana za a haɗu." Cikin sauri Ayan ya ce, "Ubanka mai bakin jaɓa, insha Allah ba za ta haɗuwa ba." Wannan magana ta sa su fashewa da dariya, ita kanta Sirri da ke tsaye a kansu daurewa kawai take, amma bakinta na kunshe da dariya. Kanal Yusuf dai bai ce komai ba yau, baya jin 'yan maganar, sai dai in sun yi shiririta tasu ya ɗan yi murmushi. Kallonsa Khalid ɗin ya yi ganin yau ya ƙi cewa komai, don haka ma ya ɗan yi gyaran murya cikin zolaya ya ce, "Su yaya Yusuf ciki yana ta ɗauka kenan, ko magana ma babu?" Ɗagowa ya yi tare da ɗan jefar mar harara cikin sanyayyar muryar tasa ya ce, "Ba na son shashanci fa, kar na sake jin wani ya yi magana a cikin ku." Shiru suka yi tsit, kowa ya natsu yana zuba ma cikin shi abinci. Ƙarar faɗuwar cokalin Junaid ne ya sa su ɗagowa suna kallon shi. Cikin sauri Sirish ɗin ta duka domin ta ɗauko mishin. Tsugunawa ta yi ƙasan tebul ɗin ta kai hannuwa za ta ɗauko cokali kenan idanuwanta suka hango mata abun da su ɗin ke yi. Da yake suna facing ɗin juna shi da Jihad, ƙafafuwansu na maƙale da na juna sun harɗe su. Girgiza kai ta yi a ta ce, "Jaraba." Ɗagowa ta yi ta miƙa masa cokalin, harara ta yi tare da cewa, "Change another cokali for me. I can't use this one." Mamaki ne ya kama ta ganin inda cokalin ya faɗa a tsaftace yake. Dan ita ji take ko abinci za a zuba mata a ƙasan wurin nan to tabbas za ta sa harshe ta ci, don ta shaida wurin a tsaftace yake kuma ta amince da tsaftar gurin. Gyaɗa kai kawai ta yi ta ɗauko wani a inda suke a jere ta miƙa masa, ya saka hannuwa ya karɓa, san ma ta gaza tsaida idanuwanta akan wanda za ta kalla a cikinsu, kowa ta kalla kyau. Shi dai Kankanal Yusuf wani irin sanyin kyau ne da shi, ba fari ba ne tas, wankan tarwaɗa ne. Shi kuma Khalid tamkar ɗan ƙasar Ethiopia haka yake, launin fatarsa irin chocolate color ɗin nan, da Jabir da Irfan duk kalar fatar su ɗaya da Yusuf. Amma in aka zo wurin Junaid, Ayyan da Jahan da Pawan farare ne tas kamar ka taɓa jini ya fito. Natural white ne a tattare da Junaid. Su twins kuma sun yi jawur, Pawan kuma bai kai su haske ba, nashi mai yellow yellow ne. Dukkaninsu masha Allah suna da dogon hanci, ga kyawun idanuwa, ga kuma launin lips ɗinsu, ga dimple, ga kwantacciyar su ma duka. Idonta ya fi tsayawa ne akan Junaid, kallonsa kawai take amma a zahiri tunanin wayarsa take yi. Har ranta bata ji daɗi da ya canza security code ɗin shi ba. Yanzu yaya za ta yi ta kira su ta ji ya ake ciki? Ɗaya bayan ɗaya suka fara tashi, kowa ya tafi cewa yake, wato wata irin mota ce jibgegiya ta sojoji idan suka hauta. Kowa sai ya san cewa 'yan gidan abban sojoji ne suka fito saboda wata iriyar jiniya suke janta da ita. Serish gyaran wuri ta shiga yi, ta tattara komai da suka yi amfani da shi ta wuce da su kicin. Sai da ta wawwanke komai tsaf ta mayar da su cikin kicin. Sannan ta koma tana gyaggyara dining table area ɗin, ta tsaftace wurin gaba ɗaya. Komawa ta yi tana gyara babban falo, 'yan goge-goge, 'yan kakkaɓe-kakkaɓe da sauran abubuwa, nan take wurin ya yi tsaf shi ma. Ba komai yake ƙara burge ta ba face komai nasu zaka gani launin sojoji ne, army color, hatta teburin cikin cin abincinsu da kujerunsu da ke zagaye da shi duk ƙafafuwan army ne.
Daga saman tebul ɗin ne kawai da ya zama glass. Hatta two set na royal sofa ɗin da ke a katafaren falon su ma army color ne. Haka sofa tables ɗin duk launin ɗaya da sauran abubuwan. Lalle wannan ya cika gidan abban sojoji. Komai da komai army color, komai da komai army color. Duka duka nan wurin za mu dakata, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance ko.